Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yadda wasu daga cikin 'yan siyasa suke amfani da kuɗi wajen siye tunanin malaman addini. A jiya ya kasance ana amfani, 'yan siyasa na amfani da kuɗaɗe wajen siye ra'ayin gama garin mutane. Ina nufin waɗanda ba malamai ba, yayin da wasu ma ba salihan mutane ba ne, 'yan shaye-shaye ne da 'yan ƙwayar gari, akan ba su ƙwaya, a ba su kuɗi, su je su yi rashin hankali, su fasa taron jama'a, su sace akwatin zaɓe, yayin da ake siye tunanin wasu daga cikin mata masu raunin tunani. Amma manyan mutane ma abota hankula, kuɗi ba zai siyi ra'ayinsu ba wajen su zaɓi wanda bai cancanta ba. To yaya kuma malaman addini waɗanda Allah ya danka amanar al'umma a hannunsu, amanar al'umma wajen gaya musu gaskiya da yi musu nasiha? Yana ɗaya daga cikin jinsin nasiha, amanar nasiha da Allah ya ɗora a hannun malamai shine su yi nasiha ga mutane wajen waye cancanta su zaɓa. Idan ya kasance ana jiran malami ya nuni zuwa ga wani wanda ya cancanta ya zama shugaba ga al'umma domin ya tsayamar da al'umma daga matsalar da take ciki, domin ya ciyar da al'umma gaba, domin wala Allah ta dalilin shugabancin sa al'ummar musulmi sa samu natsuwar da za su bauta wa Allah, su fita daga cikin wani firgici wanda ya hana su su bauta wa Allah cikin natsuwa. Madadin haka sai malami ya tafi yake nuna musu wani wanda kuɗin hannunsa kawai yake hari, sawa'un wannan ɗin nagari ne ko ba nagari ba. Kada ka ruɗu da cewa wanda ka nuna dama nagari ne, kada ka ruɗu da wannan. Ko da nagari ka nuna, mecece niyyarka? Shin ka nuna shi ne saboda ka gamsu 100% shi ne cancanta? Wannan ne abin da yake tunkuɗa ka kake tallata wa mutane, ko a'a abin hannunsa ne, ta yadda in babu abin hannun ba za ka yi ba. To idan wannan ce, ka ci amanar al'ummarka. Dole ne malamai ya zama da cewa suna nuna wa al'umma wani wanda ya cancanta su zaɓa a siyasa, ba don wani abu ba sai don cancantar wannan ɗin. To wani abu da ya faru a jihar Kano ya ji hankali na, kamar da na ci karo da Datti Asalafi ya rubutu a kai cewa ɗan takarar shugaban ƙasa Tinubu ya gayyaci wasu daga manyan malaman Najeriya, malaman jihar Kano masu dattako waɗanda suke wakiltar Tijjaniya, Kadiriya, Izala, amma kuma suka ƙi amsa wannan taro. Ga dukkan alamu sun duba sun ga cewa bai cancanci ya gayyace su su amsa masa ba, saboda halin da ake ciki a yanzu. Ana so a tsamo Najeriya ne, ba ana so Najeriya ba wai abin da za a karɓa aka damu da shi ba, so ake Najeriya ta fita daga halin da take ciki na kaka nikai. Inda yake cewa lissafin Tinubu ya kwaɓe a Kano. Yau wani al'amari ya faru a Kano, yake cewa mutanen Bola Tinubu ne suka yi shirya wani taro na asiri a Kano, wani taro na sirri a Kano, suka gayyato shugabannin addinin musulunci da suke wakiltar ƙungiyoyin musulmai ba a Kano. Ya ce daga ɓangaren ƙungiyar Izala Tinubu ya gayyaci Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna. Daga ɓangaren ƙungiyar Kadiriya Tinubu ya gayyaci Sheikh Karibullahi Nasiru Kabara. Daga ɓangaren Tijjaniya Tinubu ya gayyaci Sheikh Ibrahim Sani Shehu Mai Hula Shehi Shehi. Sai dai abin mamaki, waɗannan manyan malamai kuma shugabanni a ƙungiyoyin addinin musulunci da ke Kano da aka gayyata zaman sun bijire, sun ƙi zuwa zaman sirri da Tinubu, sun ƙi zuwa zaman sirri da Tinubu. Wannan mummunan ajandar na Tinubu ta wargaje. Insha Allahu malamanmu ba za su sayar da mu a hannun maƙiyanmu ba. Na tabbata malaman nan ba su manta da abin da Tinubu ya yi wa 'yan arewa ba lokacin da yake gwamna a Lagos, kuma ba su manta da kuɗubar da Malam Ja'far ya yi da wasiyar da ya bayar akan Tinubu ba. Allah ka tsare mana malamanmu, Allah ka haramta wa maƙiyanmu samun nasara. Wannan shine abin da Datti Asalafi ya wallafa a shafinsa, kuma ya ja hankali na daga ya kamata in yi magana. Ba shakka malamai su ne waɗanda Allah ya ɗora amana kamar da na ambata ta al'umma a kansu. Duk abin da malamai za su yi su tabbatar da cewa sun can wanda za su nuna mutane ya sun cancanta, kada su nuna wani saboda abin duniya da za a ba su. A wani daga cikin malamai ya yi ja hankali akan wannan batun, inda ya ba da misalai da wasu abubuwa na son kai da suka faru. Ya yi nuni da yadda wasu daga cikin gwamnonin arewa suke raba wa kiristoci manya-manyan kuɗaɗe ko kuma raguna, shanu da sunan tallafin bikin Kirsimeti, abin da manyan kudu ba za su taɓe wa musulmi mazauna can ba. Da ma wasu maganganu waɗanda malam yayi tare da ba mu shawara game da zaɓe.
Kiran farko zan wajahar da shi ne zuwa ga malamai. Malaman nan kuma na kowane ɓangare su ji tsoron Allah. Su suka karantar da mu, kuma su suka sanar da mu Cewa Annabi ya faɗa ya ce akwai mutanen da Allah ba zai musu rahama ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba. Matuƙar ko daga cikin waɗannan mutanen guda uku akwai mutumin da ya mubayi'a ma wani shugaba don abun duniya da zai samu daga wurin shi. To malamai su ji tsoron Allah. Karon farko iyayenmu kenan malamai su ji tsoron Allah. Abinda suke ƙoƙarin ta'allakawa da dangantawa da musulunci bai da alaƙa da musulunci. Shine mi? Shine zaɓen wani ɗan takara a wannan ƙasar wanda shi musulmi, mataimakin shi musulmi. Ana mai laƙabi da Muslim Muslim ticket. To saƙon da nake so in isar a nan shine mu musulmi ne, kuma ko ka ƙi ko ka so za ka yadda cewa muna kwatanta adalci, ma'ana in namu ya samu yana kwatanta adalci ga musulmi da wanda ba ni ba, da wanda ba musulmi ba. Yanzu bukin Kirsimeti an kai, jiha irin Zamfara, jiha irin Sokoto, jiha irin Kano, jiha irin Jigawa, jiha irin Katsina, ba biyar kenan ba? Wa'annan jihohin, abinda ya sa na san ban sa Kaduna ba, da ganga ban sa ta ba. Wa'anga jihohin da nisa guda biyar, kusan kashi 95 cikin ɗarinsu musulmi ne. Kusan 95 na wannan al'ummar musulmi ne. Amma kun san wani abun mamaki? Ba Allah a saurara. Kun san wani abun mamaki? Daga cikin wa'anga jihohin gaba ɗai, wa'anga jihohin gaba ɗai, babu jihar da gwamna daga cikin gwamnoninsu bai ba ma kiristoci shanu da buhuhuwan shinkafa da maƙudan kuɗi ba su yi bukukuwan Kirsimeti. Daidai lokacin da gwamnonin musulmai ne, mataimakan gwamnonin musulmai ne, shugabannin majalisar dokokin musulmai ne, kuma kaso mafi yawa na al'ummar wannan ƙasa ko waɗannan jihohin musulmi ne, ka ya isa saurara, dukansu musulmi ne. Amma saboda adalci na suna mulkarsu sun ba su wannan abin ko ba su ba su ba? Sun ba su. To tambaya shine, don Allah, irin Anambra, irin ina? Anambra, irin Abia, irin ba shi ba, irin Akwa Ibom, irin Bayelsa, wayanga jihohin, ya isa a saurara. Wayanga jihohin akwai musulmi a jihohin da suka je ko da cirani suka je ko babu suwa? Akwai su. To don Allah na yi tahaddi, na yi ƙalubale. Wa ya taɓa jin gwamna daga cikin gwamnonin wayanga jihohin ko sallar azumi ko sallar layya ya tara musulmi ya ce gashi ya ɗauki wani abu na su yi bukukuwan sallah cikin farin ciki, ya ɗauka ya damƙa musu? Don Allah ya taɓa ji? To babu musulmi a can? Yadda muke ganin arna jifa jifa a nan, su can babu musulmi jifa jifa? Me yasa ba a tattaro su su ma a yi musu irin yadda aka yi ma kiristoci arna in lokacin Kirsimeti ya kama a yankin arewa? Saboda babu adalci. To abin da ya sa ni kawo wannan shine, shi Tinubun da ake cewa musulmi ne, ba mu yi inkari kan musuluncin shi ba, amma dai muna da alamar tambaya a kan shi, shi da gidan shi. Matar shi ba musulma ba ce, yana alfahari da wannan. ‘Ya'yan shi guda takwas, shidda ba musulmi ba ne, yana alfahari da wannan. Sannan da bakin shi ya faɗa, bidiyo yana nan, cewa na daga manufar shi bayan ƙarin Muslim Muslim ticket za a yi Kiristan Kiristan ticket a Najeriya. Idan an yi Muslim Muslim ticket, musulminmu sun yi ma kiristoci adalci, ko an yi Kiristan Muslim Kiristan ko Kiristan Muslim an samu adalci. Don Allah mi muke zato, mi muke tsammani in ƙasar mu ta koma hannun kiristoci? Yau fa musulmi ne zai fito ya ce shi ba wakilin musulmi ba ne, shi ba musulmi zai je wakilta ba. Musulmi ne zai fito ya buɗi baki ya ce shi in za a nemi kariyar muradun musulmi a je wurin mai alfarma sarkin musulmi, shi ba aikin shi ba ne. Musulmi ne zai fito ya ce ya kashe maƙudan kuɗaɗe Wurin gina coci-coci wanda rikici ya ɓata, amma bai iya gaya mana nawa ya kashe ba musulmi lokacin da su ma rikicin ya shafe su ba, duk bai iya gaya mana ba. To a irin wannan da muke samu, a irin wannan abubuwan da muke samu, don Allah idan aka ce yau ba namu ba ne ka mulki, kun san na gaya muku, wallahi mun gama kara, wallahi mun gama kara. Yadda fasto zai je coci ya ce a zaɓi ne, wallahi mu ma haka za mu haɗi, ko taimaka daɗi ko kada Allah ya sa taimaka daɗi, wallahi za mu haɗi. Arewa muka son mulki ya dawo, kuma arewar ma kar mu zaɓi 'yan a ɓata ruwa ba don a sha ba, 'yan a hasarar ƙuri'a. Ɗan takararmu da muke kyautata mu zato shine Alhaji Atiku Abubakar Waziri.
Ta yan uwa masu kasancewa tare da mu, Allah ya muku rahama. Kamar da kuka ji jawaban malam, hakika a wannan yanayin da muke ciki ba lokaci ne na wani ya ruɗe da abin da za a bashi ba. Dan wani abu da zai lasa ya ruɗe shi. Ka yadda a baka wani abu da zaka lasa cikin wata ɗaya ko biyu ya ƙare, ka jefa al'ummarka cikin wahalar shekara 8. Ita ma 8 ɗin ya koma hannun maƙiya, waɗanda maƙiyanka ne za su iya ƙara wata 8 ɗin. Ka yadda da wannan? To dole ne duk abin da wani malami zai yi tuna cewa akwai ranar da Allah zai tashe shi ya tambaye shi game da wanda ya nuna. Kar ya kuskura a ruɗar da abin duniya. Mu iya bakin ƙoƙarin mu nuna wa al'umma mu wanda ya cancanta a zaɓa. Mu daga ɓangaren mu mun riga mun bayyana matsayin mu, muna kwaɗaitar da al'umma da su zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Saboda a cikin 'yan takarar nan kaf da suka fito suka yi sama, shi da Bola Tinubu da Peter Obi da ake faɗi, dukansu babu wanda nagartarsa ta fito fili, alkhairansa suka fi rinjaye, kishinsa ga al'umma ya fi yawa irin Alhaji Atiku Abubakar. Shi yasa muke nuna wa al'umma tsakaninmu da Allah, kada mu sake a mana sake da ba ruwa. Wannan bawan Allah shi ne ya cancanta ya zama shugaban ƙasar Najeriya a irin wannan yanayin da muke ciki. Yanayin da kashe-kashe yawa, ayyukan garkuwa, ainihin wato ko tsadar rayuwa sakamakon rufe boda, shi kuma ya ci alwashin zai buɗe, da abubuwa manya-manya waɗanda suke faruwa a ƙasarmu, waɗanda wanda zai iya magance waɗannan matsalolin an fi sa ran ya zamanto yana da ilimi, ya zamanto yana da wadatar lafiya, sannan ya zama yana da kishin al'umma, sannan yana da ƙwarewa akan shugabanci. To Alhaji Atiku Abubakar ya cika waɗannan sharuɗa. Lokaci yayi da ya kamata 'yan ƙasa kada su manta abin da ya faru a shekaru hudun farko da aka yi a gwamnati mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sannan kuma aka ƙara maimaita shekara 8, shekara 4 in ka haɗa zai baka shekaru 8. Da aka shekara hudun farko cewa aka riƙa yi mu ƙara jarrabawa za a gyara, za a ji daɗi a next level. Sannan next level ɗin ya zo ba a ji daɗin ba. To kaga yanzu shekara 8 ta wuce kuma ake so a ƙara ƙaƙuba mana wata shekara 8 ɗin a jam'iyyar APC. To da haka kada mu yadda a ruɗe mu, mu yi iya bakin ƙoƙari mu kawo canji, mu zaɓi waɗanda suka fi kusa da jin ƙai da nuna tausayi a gare mu. Kuma ko ba komai shi kansa canji a irin wannan yanayin ai ya kamata a ce mun yi tunani, mun canja, mu jarraba wata tafiyar kuma. Amma mu tsaya guri ɗaya ai ta gana mana azaba, ba shakka haka yana nufin ba mu san ciwon kanmu ba. A ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wataala da zaɓa mana shugabanni na gari, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.